Zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 31 da watan 1, watan Yunayir, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka da aka fi sani da masallacin Ul. Yau za mu tashi darasi na 48 da ikon Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura mai tarin albarka ta Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 236, faɗin Allah subhanahu wataala: la junaha alaykum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Yau za mu tashi aya ta 237 da kuma 238. Har masi Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Na'am.
وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawu al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa in tallaqtumuhunna, idan kuka rabu da su, kuka sake su, ai bayan al'aqdu alaihinna, bayan an kulla aure tsakaninku da su matan, sannan kuma shine min qabli an tamassuhunna, kuma gabanin ku kwanta kwanciyar aure da su, an daura aure da ku da wa'annan matan, alhali kuma ba ku kai da yin kwanciya da wa'annan matan da aka daura muku aure ba, wa qad faradtum lahunna farida, kuma alhali watan kun yanka wa kawunan ku sadaki da za ku ba wa'annan matan, sai kuma kuka rabu da su. To menene hukuncin su? Shine Allah zai bayani. Sai Allah yake cewa: fa nisfu ma faradtum, ku ba su rabin abunda kuka yanka na sadaki, abunda kan yanka mata na sadaki wanda za aka bayar, wanda aka yarjejeniya akai. Allah ce ta mallaki wannan tunda an riga an daura aure, baka kai da kwanciyar aure da ita ba, to musulunci ya ba ta rabin sadaki. Ko kuma bayyanta da haka, ka'ida ce ta musulunci, idan mutum ya aure mace aka daura musu aure, sai ya kasance bai kwanta aure da ita ba, bai kwanciyar aure da ita ba, to zai mallaka mata rabin sadaki. Ta ci rabin sadaki ta dalilin wannan auren da aka daura. Domin da ba kai da ka zo ka aure ta ba, ta tsaya a jiranka, to da tuni wani yayi awon gaba da ita. Haka ta tsaya jiran zaman jiranka ne, kuma musulunci sai ya sanya mata wani abu, shine Allah ce: fa nisfu ma farattum, rabin abun da kuka yanka na sadaki shine za ku bayata. Sai yake cewa illa ayyafun, sai in watan su sun yafe, su matan tace ta yahe ba ta da buƙatar sadakin ka. Idan tace rabin sadakin ba ta son ma, to sai ka riƙe sadakin naka baki ɗaya. Aw ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa ne ya giyar aure take Akan sa shi ya ce ya yahe, ma'ana mijin da ya aure ta kenan, ya ce shi ya yafe sauka rabin, tunda Allah ya ce za ta mai masa da rabin sadaki ko, to sai ya ce rabin ma ya yafe mata, sai ta riƙe. Sai Allah ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Kuma auratan guda biyu da tsotsai ya ja kuka rabu, Ubangiji ya ce ku yafe, shine kusa da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da kyautata wa juna tsakaninku. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Tabbas ubangi subhanahu wataala duk abun da kuke aikatawa yana gani, ai bi ma'ana alimun, Allah yana sanar da wannan. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa malaman tafsiri sun yi saɓani game da wannan ayar. Wasu kace tana bayani ne akan matar da aka saka bayan an fidda mata wani sadaki, to kuma hukuncin tamattu'i. Imam Malik ce ba ta da tamattu'i, ya ce a bayin ta sababu tamattu'i akan ta, tunda Allah ya ce a bata fa nisfu ma farattum. Haka wani zancen a ce za a yi mata tamattu'i da Allah ya ce wa matti'uhunna a can baya, ya ce ba za a yi aiki da shi ba. Al-Imam Sa'id bin Musayyib alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan ayar da take cikin suratul Ahzab ta shahi wannan ayar, domin subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna. Wannan ayar Imam Sa'id bin Musayyib ke cewa ta shahi wannan ayar take cikin suratul Baqara. Shi kuma al-Imam al-Qatada yake cewa a'a, ba waccan bace ta shafe wannan ayar, ayar bayanta la junaha alaikum ita ce ta shafe hukunci wannan ayar. Sai dai malaman tafsiri irin su al-Imam al-Baghawi da al-Imam watan al-Qatada da kuma shi al-Imam al-Qurtubi karan kansa da Ibn Kathir suka ce maganar waɗannan mutanen guda biyu da Ibn Musayyib da kuma al-Imam Qatada afwan, akwai abun kalla a ciki, akwai abun lura a ciki. Da sun mida musu raddi mai girma, suka ce wannan ayar bata shahi ba. Ubangi subhanahu wataala ya dai sanya duk wanda ya rabu da matarsa, to bayan an daura aure bai kai kwanciyar aure da ita ba, to Allah subhanahu wataala watan ya baiwa mace nisfu ma farattum, rabin abunda kuka yanka musu na sadaki. Wannan rabin rabi na mace ne kuma rabi na namiji ne, bi ijma'il ulama, dukkanin malamai sun ittifaki, saboda Qur'ani ne ya zo da wannan bayani. Sai dai kuma ba su yi saɓani ba. Malaci la khilafa anna man dakhala bi zawjatihi thumma mata 'alayha wa qad samma laha anna laha dhalika al-musamma kamilan wal mirasu 'alayha wal mirasu 'alayha al-'idda. Malaman tafsir suka ce babu saɓani akan malamai na tafsiri gaba ɗaya akan cewa duk wanda ya aure mace sannan kuma ya shiga da ita, ma'ana ya saki labule tsakanin shi da ita, sai kuma Allah ya masa wafati, kuma ya yanke mata sadaki cewa ga sadakin da za a bata ko zai bata, sannan kuma sai Allah ya masa rasuwa, to sun yi ittifakin cewa gaba ɗaya sadakin nata ne, ita za a baiwa sadakin gaba ɗaya, sannan kuma tana da mirasi, za ta ci gadon wannan mijin, sannan kuma za ta yi masa iddatul wafa. Sai dai sun yi saɓani akan namijin da ya keɓance da mace, namijin da ya keɓance da mace, sun keɓanta amma kuma bai yi kwanciyar aure da ita ba, wato har aka abun nan, har suka rabu kuma rasuwa ta zo masa. Malaman Kufa gaba ɗaya sun tafi akan cewa alaihi jami'ul mahar, yanzu wajibi ne ya mika gaba ɗayan sadaki, zai mika mata gaba ɗayan gaba, za a bata gaba ɗayan sadaki, sannan wa alaiha al-idda, kuma za ta yi masa idda ta wafati, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu wa arda da yake cewa sahabban manzon Allah al-khulafa'ul arba'a sun yi hukunci akan duk wanda ya liƙe ƙofa tsakaninsa da mace, ya liƙe ƙofa ko ya sako labule a cikin ɗaki, shi daga shi sai ita, sannan kuma ya rasu, ba san abin da ya faru ba, suka ce to za a bata sadaki kamil, sannan kuma za a bata gado, kuma za ta yi masa idda. Wannan shine maganar al-Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. Amma al-Imam Shafi ke cewa la yujabu maharan kamilan, bai wajiba a bata sadakin cikakke, Bata cancanci ba amsar sadaki gaba ɗaya, tunda dai labule aka sako ba a san abin da ya faru ba, to da haka bata da sadaki kamili cikakke. Sannan kuma wala iddata, kuma ba za ta yi idda ba, illam yadkhul a illam yakun bainahum dukhul, matuƙar ba a yi kwanciyar aure tsakaninsu da shi ba. Yace li zahiril qur'ani, saboda tabbacin alqur'ani, abin da alqur'ani nuna cewa shine idan mutum ya aure mace bai kwanta da ita ba, to kuma ga hukuncin yadda ya kamata a yi. Sai Allah ya ce illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, sai in su matan tace ta yafi, wataƙila ka bata mata da rai ta dalilin sakinta da kai, tace ita kuɗin ka ma bata da buƙata, kai ka je ka bata mata da lokaci, saboda kuma kada a je gobe a dawo ka dan fara wasu maganganu, ai akwai abu ka san akwai wasu mazaje wanda idan suka aure mata sai kuma Allah ya kaddara rubuwa tsakanin su da su, to wani duk ihsanin da ya sai ya rubuta, yana rubuta dama yana kwanti, duk abin da yayi mata sai ya rubuta. Wani hatta abunekin da ya doka mata yana kaita lakwal, to in ta ki aurensa sai ya ci a biya shi. Ba mun fahimta? To shi ne Allah ya ce illa ay ya'fun. Kuma sannan mu gane abin da nake so maza su gane a nan, idan mutun ya aure mace har ta kai wurin da za a maido kuɗi, za ta ba da sadakin ko kuma rabin sadakin, baya daga cikin abin da za ta maida ihsani. Ihsani baya daga cikin abin da za ta mayar da abin da yake sunna a wajibi shine sadaki. Sadakin ka kai sadaki za a mayar maka. Shi yasa wasu malamai suke ganin wawancin mutanen da zai kai sadaki miliyan guda kuma sai a zo a ce jikan 50 aka yi sadaki. To kaddara aka je rabuwa, nawa za a maido? Ka kai sadaki miliyan guda, ka kai miliyan guda, jika 950 duk na kyauta ne kenan, ihsani ke mata. Sadakin shine jika 50 kin da aka ambata. Wallahu almusta'an. To Allah ya ce illa an ta'af illa aw yafu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda ya giyar aure take a hannunsa, shi namijin kenan, watan ya yafe, ya ce ya yafe mata. Sai Allah ce wala tansawul fadla bainakum wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Allah ce ku yafi, ku yi rangwame, shi ne mafi kusa da jin tsoron Allah. Kai namijin ka yafe, ka ɗauki girman ka, ita ma in ta abun nan ta ga halin da kake cikin, Allah ce ta yafe. Ana buƙatar watan at-tarahum, ana buƙatar tausayawa wa juna. Kisa Allah ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Yafewar nan fa yana kusa da jin tsoron Allah subhanahu wataala, yana kusa da jin tsoron Allah. Wannan khitabin wato ana zance Allah yana magana da maza da mata ne. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, Ibnu Abbas ta aqrabuhuma littaqwa alladhi ya'fu, wanda yafi kusa da jin tsoron Allah, yaji dan Abbas, shi ne ce wanda yafi ya rufe ya rige yahewa. Idan aka samu wannan matsalar, to za a ba da rabin sadaki. To tsakanin mazan da matan, tsakanin miji da matar, wanda ya fara cewa na yahe, Allah ce shine yafi kusa jin tsoron Allah. Ma'ana akwai jin wani abu na jin tsoron Allah da tare da shi. Sai Allah ce wala tansawul fadla bainakum, ya ku masu imani, kar ku manta watan kyautatawa tsakaninku. Kada ku kyautata, kar ku manta kyautatawa tsakaninku, domin akwai ababe da aka wawaka tsakaninku wa juna. To Allah ce kar ku manta da irin wannan alkhairi. Shi yasa laifi ne a musulunci idan mutum zai saki mace ci mata mutunci, laifi ne. Allah ce wala tansawul fadla bainakum. Wani fa malan da diya har da jikoki, amma zai kalli tsabar idanta wai dan za su rabu ya ci mata mutunci. Anan baka kyautata ba. Allah ce kada ku manta irin abin da ya wakana tsakaninku na jin tsoron Allah, na kyautatawa. Wataƙila lokacin da ka zo aurenta, mutane da dama sun fito, akwai aramma, akwai alhaji, akwai ustazu, amma haka tace sai kai ta nace, babanta bai so ba, aka bata auren, aka baka aurenta, kuma yau ka zo ka ci mata mutunci, ka san baka yi halacci ba a rayuwa. Shi ne Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta watan kyautatawa juna tsakaninku. In za a yi rabuwa ma, a yi rabuwa ta mutunci wanda ko an haɗu za a dinga zumunta da ganawa. Sai Allah ce inna Allah bima ta'maluna basir. Sani dai Allah subhanahu wataala yana duk abin da kuke aikatawa, Allah subhanahu wataala yana gani. Ubangi subhanahu wataala ai basirun bi ma'ana alimun, Allah yana sane da duk abin da kuke aikatawa. Abin da kuka yi a baya kafin rabuwa, irin na duk message kin da kuka yi, kalamanta duk sun kare akan ka, ta tura maka message sun fi dubu, sun fi akilga, duk dan kalamanta sun tahi akan ka.
Kuma yau kun zo kun rabu. Allah ce to kada ka tun irin wannan alkhairan fa. Wasu kalaman sai ka mutu baka ƙara jin su ba wallahi. Wata kullum ma haka, wata miyan ma haka ce sai a makwata ko. To kowace mace akwai irin abin da Allah ya bambanta ta da shi. Kowace mace akwai irin ni'imar da Allah ya tattara ta da shi. Shi ya sanya malamai suka ce idan ka tashi ƙara aure, to akwai buƙatuwar ka tsaya ka darge, ka lura da matarka, ka karance ta ciki da waje, zahiruha wa batinuha, sai kuma ka dido da ya kamata ka aura. Abinda ta yi man kama wancan wanda ba ta da shi, sai ka ɗauko domin kai complete. Wannan shi da amma ka je ka auro abin da take da shi kuma an ci baya. Ba za ka kuma shi zai sanya gobe kuma ya ƙara tunzira ka ce sai ka ƙara, kuma sai ka kai ka cika kuma ka ce ai ga wata can ta cancanta da kaza, sai ka fidda kuma ka saka wata. Amma idan za a tsaya ana karatu, to sai kaga kuma da ikon Allah subhanahu wataala an kiyaye kaidodin Allah subhanahu wataala. Da ka dan Abbas yake faɗa a cikin ƙarshen wannan ayar, ya ce wala tansawul fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Yace kada ku manta irin abin da suka yi muku na girmamawa. Wataƙila in ka zo zaka zo wajen hira baka kai kuɗin ka ko dala ba, amma a tashi a soya maka zabbi, ai maka wani frit, a gyara maka abubuwa, gaji natural, ka zo ka sha girki ba ko dala ka zo, ai ko dan wadan kaji baka ci kaya he mata ko. Wannan kada ya isa ka ce mata kaya he mata. Haka ke ma ya miki ababe, watakila ya tafi Sokoto ya sai miki turare tsadadde, ya yi miki dinki gongaje, duk abu na yayi zai da zai shigo zai kai miki. Ke ma Allah ya ce wala tasawul fadla bainakum. Almudi ana buƙatar kowanne ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce lalle Allah game da duk abin da kuke aikatawa basirun, Allah subhanahu wataala yana gani, Allah yana gani kuma ya san abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Fa in khiftum
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce hafizu ala salawat, wannan umarni Allah yake yi. Allah ya ce hafizu, ku kiyaye, hafizu ala salawati. Malum suka ce wannan khitabun ne li jami'il umma, wannan maganar Allah na wa dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya magana, musamman ma masu imani. Kuma wannan ayar tace hafizu ala salawat, ai Allah yayi umarni da a kiyaye, a tsaye da wa'annan salloli ga bi jami'i shurutiha, a cika dukkanin sharuɗanta. Sallah tana da shurut, tana da wajibat, tana da arkan. To duka wa'annan arkanikin nata da shurutikinta Allah ya ce ku kiyaye. Shine hafizu ala salawati was salati alwusta. Salloli wato Allah ya ce ku kiyaye akan su. Malam suka ce idan aka ce almuhafaza shine almudawama, dawwama akan abu, riƙe abu, mutun ya riko akan abu shine almuhafaza, wal muwazabatu ala shay, ko mutun ya dage akan yin abu. To Allah ya ce hafizu, ku yi dawwama, ku yi lazamci yin salloli, was salatul wusta, da kuma sallah ta tsakiya. Kalmar alwusta bal suka ce ta'anisul awsat ne. Idan aka ce al-awsat ana nihin namiji, aka ce al-wusta kuma ana nihin mace. Sai Allah ya ce kuma wal wusta kinnan suka ce ash-shay'u wastu shay'in ay khairuhu wa adaluhu, ay tsakiyar abu. Al-wusta suka ce shine abin da yafi alkhairi da kuma mafi daidai, ai mafi daidai shine ake ni da al-wusta. Aina daga cikin fadar Allah subhanahu wa ta'ala dake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne dai Allah ya sanya ku al'umma tsaka-tsakiya, ai mafi alkhairin al'umma. Wasatan bi ma'ana mafi alkhairin al'umma, mafi daidaito. Shi dai Allah ya fassara ya ce kuntum khayra umma. Kaga Allah ya fassara wannan da wancan. Dama alqur'anu yufassiru ba'dahu al-ba'd, sashen qur'ani yana fassara sashen sa. Haka wani mawaki yake cewa yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya awsatan nas tarfan fi mafakhirihim wa akraman nas umman barratan wa aba. Yace ya awsatan nas tarfan fi mafakhirihim, ya kai mafi alkhairin mutane. Ashe idan ka ce alwastu ana nihin alkhairi. Shi yasa annabi ke cewa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amuruwa tsaka-tsakiya.
Abinda aka wanda yake alkhairi na tsakiyar kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce was-salatil wusta, kuma sai atafi, domin wannan wawul ataf ce. Allah ya ce was-salatil wusta da kuma sallah ta tsakiya. Duk da maluman tafsir, maluman qira'at sun karanta was-salatal wusta a qira'a wata riwaya was-salatal wusta, wanda kuma Abu Ja'far ya karanta was-salatil wasiti, haka ya karanta shi. Sannan kuma al-Imam Qalun an-Nafi ya karanta sa was-salatil wusta, wusta bis-sadi badalan min as-sini. Wala kace ihdinas sirata, kace ihdinas sirata, duk yana yiwa aujihi ne na qira'at. To Allah ya ce da sallah ta tsakiya. To malaman tafsiri sun yi saɓani wacce ce as-salatul wusta, wanne Allah ke nihin da as-salatul wusta? Da Allah ce hafizu ala salawati was-salatil wusta. Sun yi saɓani kusan zance guda 10 akan fassara was-salatul wusta. Kauli na fari shine kaulin su al-Imam Zaid, sahabin Annabi ne, Zaid bin Thabit, da Abu Sa'id al-Khudri, da Abdullah bin Umar, da Aisha radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Wa'annan sahaban dukkanin sun tafi akan cewa as-salatul wusta ita ce sallar az-zuhr, saboda ita ce take tsakiyar rana, tana tsakiyar rana. Idan aka ɗauki cewa rana wuni yana farawa daga alfijiri, idan kaga da an ɗauko sallar nake da suna sallar asubahin, to sai azhar ta zo. Suka ce wannan ita ce sallar al-wusta da Allah ya ce was-salatul wusta. Dalilin su kuma suka kawo hadisi daga hadisin da Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan kinsa, hadisin Zaid bin Thabit, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuhra bil hajirati wa lam takun tusalli salatan ashaddu ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minha, fa nazalat hadhihi al-ayah. Yace manzala sallan ya kasance yana yin sallar azhar lokacin da rana ta karkata, idan rana ta dan juya kadan. Yace kuma babu wata sallah da ta kasance take wahalar da sahabbai, ana yin ta cikin tsananin lokacin zafi kamar sallar azhar. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sakar da wannan ayar, hafizu ala salawati was salati wusta. Yace wa qala inna qablaha salatayn wa ba'daha salatayn. Yace annabi yana cewa salatul wusta kafin ta akwai sallah guda biyu, kuma bayan ta akwai sallah guda biyu. Ashe idan muka ɗauki wannan zancen sai mu fahimci cewa suna nihin sallar isha'i, ai sallar afwan, sallar isha'i da sallar subahin, kaga kenan suna tare, sallar la'asar da sallar magriba suna tare. Idan wannan ita ce salatul wusta a gun wa'annan mutanen. Sai kauli nabi suka ce annaha salatul asr. Da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta, suka ce ita ce sallar al'asr. Wannan zancen Ali dan Abi Talib ne, da kuma Abdullahi dan Umar ya dawo, da Abu Hurairah radiyallahu anhu, da Abu Sa'id al-Khudri, da kuma zancen da Abu Hanifa ya saba da sahabbansa, da kuma fatawar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, da mafiya yawan malaman hadisi sun tafi akan wannan, da Abdullahi dan Habib da Ibn Arabi. Cikin malaman tafsiri kuma akwai al-Imam Ibn Atiyya. Suka ce salatul wusta salatul asr, salatul wusta suka ce salatul asr. Ga dalilin su, hadisin da ya tabbata daga al-Imam Muslim da kuma wani Muslim ya Tirmidhi ya fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa as-salatul wusta salatul asr. Yace sallar da take tsakiya da ce sallar asr. Wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce hadisi ne hasanun sahihun, inji al-Imam Tirmidhi, ya ce hadisun hasanun sahihun. Sai zance na uku shine zancen su Ibn Qubaydah bin Abi Dhu'ayb, ya ce salatul wusta ya ce sallar magriba. Da Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta, ya ce sallar wusta kinnan Allah na rihin sallar magriba. Dalili ya ce saboda wannan sallah mutawassitatun fil adad, fi adadin rak'at, a wajen tsaki wajen rak'at, adadin rak'o'i aka auna muka je a fasaha a kimiyya ta salloli, to zaka iya gano cewa la'asar ana yin sallah huɗu, magrib azhar ana yin huɗu, isha ana yin nawa? Huɗu, subahin ana yin nawa?
Biyu. Ita magariba ita ake yi guda uku. To in aka auna kaga tana miliyokin su. Subahin biyu ce, su kuma wayancan hurhudu, ita kuma ita ce take da uku, kenan ita ce alwusta. Wannan kuma a kimiyya ta Ibnu Atiyya, ina fatan mun fahimta. Sannan kuma sai ya ƙara ki cewa laysat bi aqalliha wala aktharuha wala tuksar fi safari. Kuma ita ce sallar da baya ma ƙasar, baya mata ƙasar cikin tafiya. Yace kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi bai taba jinkirta ta ba game da lokacinta, sannan kuma bai taba gagbato da ita ba. Ma'ana ba a yin la'asar tun lokacin ta bai yi ba kace kayi ta ba shi yiwa, kuma da kana kai la'asar tun lokacin yin ta bai yi ba, kana cikin halin bulaguro. Amma ita magariba ko kana cikin bulaguro in ba lokacin ta yayi ba, ba za ka yi ba. Sannan kuma ya ƙara da hadisin cewa baya gare ta akwai salloli da ake bayyana karatu. Kaga sallar isha'i ana bayyana karatu, sallar subahi ana bayyana karatu. Yace kafin ta kuma akwai salloli guda biyu da ake ɓoye karatu. Kaga ita ce da ya ce annabi ita ce sallar alwusta. Sai kawo hadisi daga Aisha radiyallahu anha wa ardaha, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah yake cewa inna afdalas salawati inda Allah salatul maghrib, inna afdalas salawati inda Allah salatul maghrib. Mafificiyar sallah gun Allah ita ce sallar magriba. Lam yuhibbuha an musafirin wala muqim, ba doke ta ba akan wanda yake cikin halin balaguro ko wanda yake zaune. Ma'ana in ba a yin ta sai lokacin ta yayi. Sai ce fataha Allahu biha salatal layl, Allah ya buɗe sallar dare da ita, wa khatama biha salatan nahar, kuma an liƙe sallar wuni da ita. Da magriba ake fara shiga dare, kuma da ita ce ake liƙe wuni. Sai ke cewa faman sallal maghriba wa salla ba'daha rak'atayn bana Allahu lahu qasran fil janna. Duk wanda yayi magriba a cikin lokaci, yayi raka'a guda biyu bayan magriba, Allah zai gina masa wani soro, wani bene a cikin aljanna. Waman salla maghrib waman salla ba'daha arba'u raka'at, duk wanda kuma yayi raka'a huɗu baya gare ta, ghafara Allahu lahu dhunuba 20 sana, Allah ya yafe mai zunubi shekara 20, au qala 40 sana, ko ya ce shekara 40. Sai dai malaman hadisi sun zauna suka yi hadisi, suka yi aiki akan wannan hadisi, kashi suka ce hadisun da'ifun, wannan hadisi da'ifi ne. Daga ba a hujja da akan hadisi da'ifi, ba a hujja da hadisi da'ifi. In ga hadisi sahihi to ba za a ɗauki hadisi da'ifi ba. Zance na huɗu shine zancen masu cewa salatul wusta ita ce sallar isha'i. Wasu suka ce salatul wusta sallar isha'i, suka ce li'annaha baina salatayn la tuqsam, sau tana tsakanin sallah guda biyu da ba a yi ma ƙasar. Wace sallah ce da wace sallah? Sallar magariba da sallar subahi. Kun ga magariba ba a ƙasar, duk da wani ya taba ce min, wani yake bani labari sun yi tafiya a ramma wajen wa'azi aka tafi wajen wa'azi, wai ko ina jin ko na ƙasa ne ba na manta, wani malami ya musu ƙasar magariba ya ƙasar, ba mu san ko wace fatawa bace, ba a ƙasar magariba kuma ba a ƙasar subahi. Yace saboda tana tsakanin salloli guda biyu wanda ba a ƙasar. Sannan kuma wataji'u fi waqtin nawm, tana zawwa ne lokacin da mutane suke jin barci. Wa yustahabbu ta'khiruha, kuma an so a jinkirta ta. Ai kusan manzon sallallahu wata rana ya taba zaunawa a gida har dan dare ya ja, sai ya fito akai sallah. Manzon ce ba dan nake jin tsoron na tsanantawa al'umma ta ba, da wannan lokacin ne ya kamata a yi sallar isha'i. Wadhalika fawaqa'a at-ta'kid fi al-muhafazati 'alayha. Saboda wannan ya ce to shi yasa Allah ya kawo yake akkadawa, yake nanata zancin kiyaye ta, saboda karkai wasa akan yin barci akan ta. Dalilin su kenan, ba su kawo hadisi ba su. Sai masu zance na biyar suka ce sallar wusta da Allah ce hafizu ala salawati was salati wusta, suka ce tace sallar subahi, li'anna qablaha salatay al-layl tujharu fihima wa ba'daha salatay nahar yusarru fihima. Saboda kafinta ana yin salloli guda biyu da ake bayyanawa. Akwai salloli guda biyu da ake bayyana karatu, tace sallar magariba da sallar isha. Sannan kuma baya gare ta akwai salloli guda biyu da ake asirta karatu, sallar azhar da kuma sallar la'asar. Sannan kuma suka ce wali anna waqtaha yadkhulu an-nas wa yadkhulu an-nas niyam, Kuma saboda lokacin da take farawa galibin mutane suna kwana. In ba gardi ba wake, in ba masu gadi ba wake balka a wannan lokacin, sai masu buƙata wa gun Ubangiji subhanahu wataala. Sannan wal qiyamu ilaiha shaqun, kuma tashi zuwa sallar subahi abu ne mai wuya, akwai yauni, musamman fi zamanin bar, irin lokacin sanyi, musamman a lokacin sanyi. Yanzu masallacin da ake yin sahu 10 da sallar azhar da la'asar da magariba, in ka zo subahin da kira a cika sahu biyu da kirki, ba haka ba ne? Galiban kowa ya bace. Shi kuma sallar subahin akwai falala a cikin ta. Sannan kuma suka ce wannan zancen Ali dan Abi Talib ne da Abdullahi dan Abbas da Imam Malik. Abu Rija yake cewa Abdullahi dan Abbas ya tabba musalla a garin Busra, sai ya alqunutu kafin ya je ruku'i, ya ce wannan ita ce salatul wusta, ya ce wannan ita ce salatul wusta. Wannan zance da nawa kenan? Na biyar. Sai kuma zance na shidda, suka ce salatul wusta ita ce salatul jumu'a, sallar juma'a ce Allah yake ni da hafizu ala salawati was salatul wusta. Dalili suka ce li'annaha khassat bil jam'i, saboda ba ita ce sallar da Allah ya tattara mutane ya ce kowa ya bar masallacin unguwarsa ya zo huri guda a taro ayi sallah. Sannan kuma Allah ya sanya mata huduba, duk sallolin da ake guda biyar babu wanda ake ba huduba sai sallar juma'a. Kuma Allah ya sanya ta idin sati wa musulmi, duk sati musulmi na da idi tace ranar juma'a. To da haka suka ce salatul wusta tace sallar juma'a. Wannan shi kuma shine zancen Ibn Habib al-Makki. Suka ƙara da hadisi na Abdullahi dan Abbas, hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, annabin Allah yake cewa da mutane suke ba sa zuwa juma'a, ya ce laqad hamamtu an amura rajulan, ya ce na kusa saura iris yayi saura da sanya wani ya jagoranci mutane, yusalli bin nasi, ya sallaci mutane, summa ahriqu ala rijalin yatakhallafuna anil jum'ati buyutahum. Sannan ni annabin Allah ne je na kona gidajen waɗanda ba sa zuwa juma'a. Saboda girman juma'a manzala ce kaɗan yayi saura na sanya wani mutum ya ba da sallah cikin sahabbaina, ni kuma na zo duk wanda bai zo juma'a ba na kona gidansa. Suka ce wannan dalilin kenan cewa salatul wusta sallar juma'a ce. Sai su kauli na bakwai shine suka ce inna hasubuhu wal asr. Suka ce salatul wusta sallah guda biyu ce, da sallar subahin da kuma sallar la'asar tare. Wannan zancen Abubakar al-Bahri. Sun kawo dalili na hadisin annabi yake cewa, hadisin Imam Muslim yake cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatu bil-layli wa mala'ikatu bin-nahar. Mala'iku suna zo muku dare da wuni, ma'ana suna canza, suna musanya aiki a dare da wuni. At-ta'aqub suna maiwa domin suna samun canjin aiki, suna relief kin juna. Asan mala'iku ma suna relief. To mala'iku na relief a lokacin sallar subahin da kuma lokacin sallar la'asar. Shi yasa duk wanda duk da kai asarar sallar la'asar a jami'i, gwara duk shawon kai ya ƙone wallahi, saboda girman sallar la'asar. Da kai wasa sallar la'asar ta huce ka, gwara duk abin da ka mallaka a duniya ya tafi a banza. Sallar la'asar ba karamar ba a wasa da ita. Za mu zo mu ga dalili da muka faɗi kuma yasa muka faɗi wannan. Sai zan suka kawo hadisi kuma na annabi da yake cewa man sallal bardaini dakhala aljanna, hadisi Imam al-Bukhari. Duk wanda ya kiyaye sallah guda biyu da ake kira da albardaini, to ya shiga aljanna ko zai shiga aljanna. Malai suka ce tace sallar la'asar da sallar subahi. Duk wanda ya riƙe sallar la'asar yana yi a lokaci da kuma sallar subahi yana yi a lokaci, to annabin Allah ya ce da ikon Allah zai shiga aljanna. Sannan kuma suka ƙara bugawa cewa ita wa'annan sallolin guda biyu salloli ne waɗanda suke da wahala ƙwarai da gaske. Salloli wanda suke da wahala ƙwarai da gaske. Domin kaga misali in ka ɗauki sallar subahi, to in ba Allah ya taimaki mutum ba shina da imani, to malam Jabir ba kowa ba yake iya fitowa. Ba kowa ba ne ke iya fitowa sallar subahi, musamman ma masu sabbin sabbin amari. Ba su cika zuwa sallar subahi ba. Wani Malam Muhammad haka abin yake, wallahu musta'an. Wani in ba ta tahi biki dai ka gan shi masallaci ko su yi rikici, inda an yi kaci da dare to bai kwana ba ran ne ka gan shi subahi.
Amma ana zaman lahiya ba su cika tafiya sallar subahin ba. Shi kuma sallar subahin akwai alkhairi da dama a cikin ta. Wasu ka ce a'a, ita ce sallar isha'i da sallar subahin, kauli da takwas kenan. Suka ce salatul wusta ita ce sallar isha da kuma sallar subahin. Wannan zancen Umar dan Khattab da Usman dan Affan da kuma Abu Darda. Dalili hadisin Annabi Muhammad da yake cewa walau ya'lamuna ma fil atmati was-subhi la atawhuma walau habwa. Da mutane sun san irin falala da albarka dake cikin sallar isha da sallar subahin, da sun zo mata koda a rarrafe ne. Da mutun ya san irin falala da zai samu da irin girman ladar da Allah zai basa idan ya zo sallar asubahin da sallar isha'i, to da yayi ƙoƙarin ya zo ma wannan sallar ko da rarrafe ne. Ko da mutum baya iya tashi ya tafi da kafafunsa, to zai rarrafo ya zo masallaci saboda girman su. Suka ƙara da hadisin annabin Allah dake cewa man shahida al-isha'a fi jama'atin kana lahu qiyam nisfu layla. Duk wanda ya sallar su isha'i a lokaci a cikin jama'a tare da al'umma a masallaci, to annabin Allah ce za a bashi ladar kamar yayi ya kwana rabin dare yana sallah. Allahu akbar. Sallar isha idan kai cikin jama'a, inji manzon Allah, sallar isha idan kai ta cikin jama'a kuma a masallaci ba akan titi ba, a masallaci inji a masallaci cikin jama'ar musulmi, za a baka ladar kayi kwana rabin dare kana sallah. Kaga Allah yana son mutane su shiga aljanna ko? To yanzu kallon ƙwallo ke hana mu da sallar isha a cikin lokaci, wallahi alazim. Saboda ƙwallo wannan tashirme na banza wanda ba a san ko kana sai fartakin ba, kai cikin su ma baka kai ko karan kada miya ba, wai mutun yayi wasa da sallar isha saboda kallon balo. Kaga mutun ya zo ya zauna ƙwallo yana kallo, shina ta kuwa, yana jin daɗi, suke ci ko ana ci, bai san al'amarin yana iya juye ba ta huce da shi lahira. Ka zauna zaman ƙwallo, mutane suna wasa da lokacin su wallahi. Lokaci abin kiyayewa ne. Ba mu hana ka kallon ƙwallon ka ba, je kalla, amma lokacin sallah na yi kasan duk abin kuma zai hana ka yin sallah a cikin lokaci to ya haramta wallahi. Duk abin da zai haramta musulmi yin sallah a lokaci haramun ne, haramun ne. Je kalla, amma in lokaci yayi to tashi ka je zuwa sallah. Kaji dai abin da ke da kai na falala cikin yin sallar isha'i, da mutane za su kiyaye yin sallar, duk wanda ya sallar isha'i a cikin lokaci tare da jama'a, annabin Allah ya ce rabin dare fa za a baka lada ka tsayi cikin sa, kana kwana ana rubuta maka lada. Sai annabin Allah yake cewa wa man sallal isha'a wal fajr fi jama'atin kana lahu ka qiyam layla. Duk wanda yayi sallar isha'i da kuma sallar subahin cikin jama'a, to Allah subhanahu wataala zai sa a rubuta masa ladan ya kwana dare yana sallah. Idan mutum yayi sallar isha a jama'a, aka zo subahin ya fito yayi sallar subahin, to annabin Allah ce za a rubuta maka ladar ka kwana dare kana yin sallah. Kuma ƙara ga in ka zo kai tashi kai rak'atan al-fajr, da ya ce rak'atan al-fajr khairun min ad-dunya wama fiha. Yin rak'atan al-fajr yafi duk abun da ke cikin duniya da kuma duniyan alkhairi a wajen Allah. To kuma ga ladar akan lada. Tane suna wasa, wani taron siyasa, wani mitinkinsa, wani wai tsabar sakarci, wai renon kin aure, wai renon kin aure zai hana masallar su ba isha cikin lokaci. Wai reunion me mata da matarsa, kana ta fashi da matarsa kuma ka zo ya hana ka sallah, wannan jarabawa ce. Wani kuma wallahi lido, wani lido, wani kallon Indiya, mutum ya zauna yana kallon Indiya, ana tara wasu ta tika rawa, shina jin daɗi. Wani kuma sakarcin na musamman mata kallon arewa, su ta tafi da imanin matanmu da yawa wallahi. Arewan nan Allah ya kawo na ƙarshen ta wallahi. Ta tafi da matanmu da ɗiyan musulmi da yawa, sun lalace, sun tambade.
Kuma kakka yi mamakin ce maka duk wani shiri da Arewa take tallatawa dan a gurbata tarbiyyar musulmi ne. Wai a Arewa zawarar da bata da aure zaka zo tana ba mace mai aure shawara. Kai in tana da shawarwari, me zai tafi cikin gidan miji? In dai akwai hankali da tsulura, zawarar da ta yi gaje da zawarci, harkar nan unguwa suna mata haushi a cikin unguwa, ta rasa mai yaye ta, kuma za ta zo tana ba ku wai shawarwari yadda za ku yi. Wannan kasan tare na muku hankali ne wallahi. Ta ɗauko ku sakar karu. Yo, tana da shawarar ta fito cikin miji, tana da wannan siyasar da wannan ideology za ta fito a gidan miji, me zai hada ta zo ta riƙe wannan mijin nata? Kuma ga irin shirye-shiryen da ake ta haskakawa da ke ta jan hankalin ɗiyan musulmi wanda ko sallah ba sa yi wallahi. Kun ga wannan shiri na Labari Na, la ilaha illallah, Labari Na, yo Labari Na ya zamanto wani abu in kana ba za ka yi mamaki ba sai in ka je lakwal kana karantarwa, kaga yadda yara suke rakontekin sa kuma suna karanta Fatiha wallahi. Kaga yadda yara suke ta ba da labarin shi. Wanda da wani shiri da suna Azara, in ka ji redaction na sa yara su yin alakwal redaction na ce kai kallon wani musalsal haka seri ka ba kai rakonte dan in auna hankalin yaran. Malam, sai na gashi duk mutane yaran mu ɗan duniya ne. Wani kuma tsabar hauka da kuɗin sa zai sanya sai ya hau a net ya sabke shi, ya sa ba zai iya sa ya kalli kuɗi ya kalli wa'azi ba wallahi, ba zai iya kallon su prof ba, bai da alaka da wa'azi, bai da alaka da duk wani abu da yake da alaka da Alqur'ani, ko ya sanya ya sauke wani application na Alqur'ani, amma zai sanya kuɗi ya sauko wani abu wai shi izza. Qul lillahi al-izzatu jami'a. Bai fahimci al'amarin ba ne. Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Daga sallar subahin da sallar isha bace wanda ya kamata a kiyaye kware da gaske. Auli na tara suka ce as-salawatul wusta shine as-salawatul khams, salloli guda biyar dukkanin su gaba ɗaya su Allah yake ni da as-salawatul wusta. Dalili suka ce ai hafizu ala salawati, ya game Allah ya game sallar farilla da sallar nafila. Kuma Malam Jabir, yau fa a duniyan nan akwai wanda wallahi bai taba damuwa da yin nafila ba. Sallar nafila bai taba damuwa ba. Dan kasuwa ne, yana kasuwanci, sai ya ji an ce qad qamatis salat, ya bar kasuwancin ya je. Yana ida sallar mai sallah, assalamu alaikum, babu azkar, zai taso ya taho. Kullun rayuwarsa haka take. Wannan yayi asara. Wani ma ba ma akwai wanda wallahi ba ma baya ma zuwa shi masallacin, tattara su yake sai in ya dawo gida ya sallace su. Azhar ana yi a kasuwa, la'asar, magariba, sai in ya komo gida duka sai ya hada su. Wai lokacin sallar wai yana cikin kiliyan. Ibnu Taymiyya yake fada, duk wanda yayi da gangancin barin sallah ta huce sa, ya ce ko yaran ka Allah baya buƙata. Allah ya kare mu. Haka as-salawatul wusta suka ce da haka sallar ana nihin sallar na farilla da Allah ce hafizu ala salawat, ai muna bayani ka kiyaye farilla ne da nafila, domin yin nafila akwai alkhairi a ciki. Ba gashi ba hadisin Annabi yake cewa duk wanda yayi sallah guda 12 a wuni a rana ta Allah da daren ta kai sallah raka'a guda 12, banallahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina maka gida a cikin aljanna. Wasu ce su ne raka'a sunanur rawatib, sallah raka'a guda huɗu kai huɗu kakin azhar, biyu bayan azhar, nawa kenan? Biyu bayan magariba, sai suka tashi nawa? Sai biyu bayan isha'i, 10. To wanne ne na 12? Raka'atan alfijiri. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Biyu kafin sallar alfijir, yin su duk wanda ya kiyaye, annabin Allah ce Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Kuma mutumin da yayi arwalla ya zo masallaci ya jira liman, manzon Allah ya ce Allah zai sanya mala'iku na musamman suna rubuta masa lada. Wani subhanahu wataala ya taimake mu. Suka ce wa salatul wusta nan ana nihin sallar farilla ce. Sai zance na 10 suka ce innaha ghairu muayyana, ita as-salawatul wusta Ubangiji ba a fare ta ba, an bar ta mubhama, abu ne da yake ɓoye, kamar da Allah subhanahu wataala ya ɓoye daren Lailatul Qadr, ba wanda ya sani. Ko ka nema cikin 21, 23 da 5 da 7 da 9, haka ne ko? To ita ma salatul wusta suka ce kawai ka kiyaye salloli guda biyar na farilla sai ka dace da ita, kamar da Allah subhanahu wataala ya koye watan lokacin da yake karɓan addu'a bayan sallar la'asar, sai aka koye ba cin ka ga lokacin bidabt, saboda kai ka raye bayan la'asar da addu'a. Haka shi ma Allah ya koye lokacin salatul, ya koye salatul wusta, kamar da Allah subhanahu wataala ya koye lokacin da ake karɓan addu'a da dare domin ka tashi ka gana da Allah subhanahu wataala. Haka Allah subhanahu wataala ya koye ita sallar, ita wannan sallar ta al-wusta. Sai Allah ce wa qumu lillahi was salatil wusta. To miye as-sahih cikin wannan aqwal? Malai suka ce as-sahih, abin da yake ingantacce, abin da yake daidai a cikin wannan zatuka gaba ɗaya, cewa as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. Dalili, hadisin da al-Imam Muslim ya kawo a ƙarshen babin, hadisin Barra dan Azib, yake cewa nazalat hadhihi al-aya hafizu ala salawati wa salati al-asr. Yace farkon Qur'ani haka muke karantawa, ku kiyaye sallar salloli guda biyar ko ku kiyaye sallar la'asar. To daga baya ya ce haka muke ta karanta wannan ayar, hafizu ala salawati wa salati al-asr wa qumu lillahi qanitin. Sai ya ce kuma sai Allah ya shafe wannan ayar, sai aka masanya ta da wannan ayar, hafizu ala salawati was salati al-wusta. Sai wannan miji yake tambayar sa, ya ce idan hiya salatul asr, kenan salatul wusta salatul asr ce. Da wannan hadisin Barra dan Azib kenan, kuma dukkanin malaman tafsiri sun tafi akan cewa salatul wusta ita ce sallata ta al'asr. Sai Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu wa Allah, wa qumu, ku tsaya gaban Allah subhanahu wataala, qanitin, kuna masu kankantar da kai a rayuwa. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu gaban Allah subhanahu wataala kuna masu kankantar da kai. Malaman tafsir sun yi saɓani akan me Allah yake nihi da alqanitin a wannan huri. Na fari suka ce alqanitin bi ma'ana ta'i'in, kuna masu yi wa Allah da'a, kuna masu karɓar kiran Allah a lokacin yin sallar, kuma kuna bin Allah subhanahu wataala a cikin ababe, kuna yin sallar dan Allah subhanahu wataala. Wannan shine zancen Jabir dan Zaid da kuma al-Imam Ata da Sa'id dan Jubair. Zance na biyu shine zancen al-Imam Mujahid da yake cewa qumu lillahi qanitin, ku tsayi gaban Allah subhanahu wataala kuna masu qanitin, ma'ana ai khashi'ina, kuna masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Daga ƴan uwa, a ƙarshe wannan ayar tana da girma ƙwarai da gaske, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli guda biyar na farilla, kakkai rate kin kowace sallah a lokacin ta inda ba da uzuri ba na shari'a. Kasuwanci bai hana yin sallah, aikin gwamnati baya hana yin sallah, mitin baya sanya kar ya hana ka zuwa yin sallah. Duk wani abu na rayuwa kada ya kuskura ya shigaltar da kai game da yin sallah. Shine ai Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku yarda ƙoƙarin tara dukiya da kuma kyautatawa iyalinku ya shigaltar da ku game da bautar Allah subhanahu wataala, ma'ana game da yin sallah a lokacin ta. Mu ji tsoron Allah, mu dinga yin sallah a lokaci. Sallah ita ce wasiyar manzon Allah ta ƙarshe da annabin Allah ya riƙe ya rihe akan ta, ya ce as-salatu sala wa ma malakat yaminukum ko ma malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah, sallah a dinga yin ta da kuma abun da muku ya mallaka. Da haka kai ka ji tsoron Allah, ka kiyaye sallah. Iyalinka ka tabbatar a gidanka ana yin sallah. Ba mu dinga ƙoƙarin muna zuwa masallaci kuma matan mu ba sa yi ba. Wannan muna fama da wannan matsalar ƙwarai da gaske. Wasu da yawa Allah ya taimake su da ƙoƙarin zuwa masallaci, amma wallahi in zaka sanya kamera ta ɗaukar kamera a gidan, to sai iyalansa ta wuni gidan ba ta yi sallah ba. Kuma bai taba zuwa ya damu ba, yara sun yi sallah, amma yana damuwa sun ci abinci. Yace wannan fa zai dawo ya tambaye wai yara sun ci abinci? Eh, tun ba a ci abinci ba ya kama matan fada ne, amma bai taba tsayawa ya tambaye matansa ba diyarsa sun yi sallah. Wannan musiba ce. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu qana'a, ya ba mu watan khushu'i a cikin sallah. Ana buƙatar mutum ya zamanto watan khashi a cikin sallah, ya zamanto kana jin tsoron Allah, kana yin abun dan Allah, kuma kana neman yardar Allah subhanahu wataala. Ubangi subhanahu wataala ya albarkace mu cikin abun da muka faɗa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafi muna.
Muna tawassul da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, Allah ya sanya mu cikin alqanitin, Allah ya sanya mu cikin alqanitin, kuma Allah ya ba mu ikon tsira wa'annan salloli guda biyar a cikin lokacin su. Kan Allah ka jarrabe mu da wani abu da zai hana mu yin sallah a lokaci. Allah subhanahu wataala ya kawo gyara a cikin al'ummar mu. Dole sai an tashi an takarantar da mutane muhimmancin yin sallar nan. Ƴan kwadago na sha faɗa, musamman ma masu sana'ar hannu ba su cika yin sallah a cikin lokaci ba. Musamman masu sana'ar hannu ba sa ƙoƙarin yin sallah a lokaci. Ɗan dako ne sai a ce sai an sauke wannan talam, mai sude ne ce sai ya game wannan hurin, magini ya ce sai ya idda shaye wannan katangar. Haka dai ababen da sunan sai lokacin ya zo ya wuce ko ba a yi sallar ba. Wannan kuskure ne kuma laifi ne. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya gafarta mu uwayen mu kurakuran su, ya sanya aljanna ce da mu da su makomar mu. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwar mu, ya sanya albarka a zuriyar mu, ya sanya albarka a karatun mu, ya sanya albarka a sana'ar mu, ya sanya albarka a ayyukan mu, ya taimake mu da taimakon sa. Wannan ƙasar Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ya tusa masa jin tsoron sa, Allah ya tusa masa jin tsoron ka, Allah ka ba su iko yi mana adalci, Allah ka sa mu wanye da wannan duniyar lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.